Barkanmu da dawowa Mr. Hacker One Channel. A cikin wannan bidiyon zan nuna muku tunda za ku installing Kali NetHunter akan wayan Android tamkar a kwamfuta. Ok, sai ka buɗe Termux ɗinka kamar haka, sai ka ce pkg update, sai ka jira shi ya gama maka update. Ok, sai ka ɗan bashi lokaci ya kammala. Ok, ya gama, sai ka ce pkg upgraded. Ok, sai ka ɗan bashi lokaci. Ok, sai ka sa Y a nan. Ok, ya wuce shaf shaf, ya gama upgraded. Ok, sai ka yi clear. Zan bar muku wannan command ɗin a description na wannan bidiyon. Idan ka je baka gani ba ma, za ka iya yin magana ta WhatsApp, zan tura maka. Sai ka kwafi wannan Termux setup storage, sai ka koma ka yi pasting ɗinsa, sai ka danna enter, sai ka saka Y. Ok, sai ka zo ka ɗauki command na biyu, pkg install wget. Ok, already akwai shi, in kai baka da shi zai maka installing. Ok, sai ka zo ka kwafi wannan wanda na kwafa yanzu, ka kwafe shi complete gaba ɗaya, kar ka rage ko ɗaya fa. Daga kan wget.o, gashi nan duka command ɗin, sai ka danna enter. Ok, shaf shaf ya kammala installing. Ok, abu na gaba sai ka zo sai ka kwafi wannan step by step da ka bi kana kwafa, sai ka yi pasting, sai ka danna enter. Ok, sai ka yi clear. Ok, sai ka zo ka kwafi wannan na ƙasan dot slash ɗin nan. Ok, complete ɗinsa shi ma, sai ka je ka yi pasting kamar haka, sai ka danna enter. Idan ya kawo ka nan, sai ka zaɓi number 1 kamar yadda na saka, sai ka danna enter. To sai ka jira shi ya gama maka installing. Yanzu zai fara, yana ɗan ɗaukan time. Sannan kuma ka tabbatar kana da space akan wayanka da kuma isasshen data a cikin wayanka. Ok, za ka ga ya tafi ya kama installing kamar haka, zai ɗauke ka time. Ni na yanke bidiyon ne, shi yasa ba na so ya yi tsayi. Ok, da zarar ya gama zai irga har zuwa 100 ne. Da zarar ya gama zai kawo ka guri kamar haka. Ok, idan ya kawo ka kamar haka, to sai ka ɗan jira shi, zai maka extracting file ɗin gabaki ɗaya. Ok, to sai ka ɗan bashi time domin ya kammala extracting na file ɗin. To wannan ma yana ɗan ɗaukan time, aƙalla kusan minti 5. Ok, to ni duk na tsaida bidiyon ne kawai. Ok, sai ka jira shi ya maka. Idan ya kammala maka extracting file ɗin gaba ɗaya, to za ka ga ya nuna maka alama kamar haka. To a nan sai ka saka N, gashi nan na saka. To kawai sai ka danna enter. Ok, da zaran ka danna enter zai kawo ka guri kamar haka. To abin da za ka sa kawai sai ka danna NH da small letter, sai ka danna enter. To zai kawo ka guri kamar haka. Ok, sai ka tsaya ka ga abin da zan saka a nan. Ok, to sai ka rubuta. Ok, abu na gaba abin da za ka saka a nan, sai ka ce nmap, sai ka ce kali.org kamar yadda na rubuta a nan. Ok, sai ka ɗan bashi time, yanzu zai buɗe maka. Ok, gashi nan ma ya buɗe normal. Ok, to sai kuma abu na gaba. Ok, sai ka ce exit, gashi nan. Ok, ka fito kenan. Ok, to abu na gaba sai ka ce NetHunter da small letter da aka sa, sai ka yi space, sai ka ce kex password passwd da aka sa. Ok, Sai ka nan da aka iya sa kowane irin password kawai, any password. Kawai ka zaɓi password da ya maka guda shida, sai ka sa, sai ka yi verify a nan. Ok, ka zaɓi wanda za ka riƙe ba tare da ya baka matsala ba, to da shi da ka yi aiki a nan, kar ka manta shi. Ok, to sai ka saka guda shida, six password. Ok, abu na gaba kuma a nan wajen, ok, idan ya sa maka Y slash N nan, yes or no, yes or no ɗin nan, ok, kawai ka saka yes. Ok, ni na manta na saka N, shi sa nuna min na sake maimaita abun da na saka a baya, password ɗin. Ok, idan ya kawo ka irin nan wajen, abun da zaka sa kawai zaka saka Y ne, sai ka danna enter. Ok, sai ka wuce. Ok, bari na sake maimaita muku ku gani. Kawai kai in ka riga ka sa Y sau ɗaya, shikenan, zai wuce da kai, ba zai tsaya ba. Ok, bari na maimaita muku ku gani. Da zaran ya nuna maka kamar yadda zai nuna min yanzu, ok, password ɗin ya riga da ya hau. Ok, in ya nuna ma, kaga na saka Y. Ok, na manta, ya ce in sake maimaitawa. Ok, bari dai na duba da kyau. Ok, eh, haka ne, Y da aka sa a wajen. In ka sake maimaitawa sau ɗaya, ok, sai ya fito da kai kamar haka. Da zarar ya fito da kai, sai ka yi clear, sai ka yi ls, da ka ga ya nuna maka kamar haka. Abu na biyu, sai ka je ka buɗe Google na wayanka, sai ka yi searching ɗin NetHunter Store. Ok, da zaran ya buɗe maka, ok, bari na gama rubuta ku gani, NetHunter Store. Ok, gashi nan, sai ka taɓa akan na farko, sai ka zo ka taɓa download store app. Ok, sai ka danna open, install. Ok, bayan ya gama installing, sai ka yi open. Ok, idan ya maka open kamar haka, sai ka taɓi search, sai ka ce NetHunter Cakes, NetHunter Cakes. Ka kula da abun da na saka. Ok, da ka ga ya fito, gashi nan. Sai ka kula da irin nawa, ga yanda cikin sa yake, sun nuna maka a ƙasa hotunan ƙasan nan. Ok, sai ka taɓi install. Shaf shaf da ka ga maka installing, baya wani ɗaukar lokaci. Ok, sai ka danna install, zai nuna maka haka in farkon zuwa ne, ka bashi wannan permission ɗin, sai ka dawo ka yi installing ɗinsa kamar haka. Ok, kana gama install, ok, sai ka fito kamar haka. Sai ka koma cikin Termux ɗinka, sai ka ce nh. In ka ce nh, sai ka rubuta cakes, small letter da ka sa. Ok, yanzu already ya fara running, sai ka je kai connecting ɗinsa da NetHunter Cakes. A nan za ka saka wannan password ɗin da na ce kar ka manta, guda shida wanda ka seta su dai. Ok, shi da ka sa a nan. Ok, bari na muku rotating na screen domin ku gani da kyau. Ok, sai ka taɓa connect, gashi nan a jikin abun, ka kula da inda na taɓa connect. Ok, successful, yanzu mun installing Kali Linux ta buɗe. Ok, sai kuma 'yan seta-seten da za a mata. Ok, kamar browser ta ma za ku ga baya yi, Firefox. Ok, zan muku bidiyo akan yadda za ka seta browser gabaki ɗaya. Ok, sai ka duba a ƙasa wannan bidiyon ma za ka samu bidiyon. Ok, idan ka tashi fitowa, in kai disconnect, idan za ka tsaida ta, sai ka ce cakes. Ok, sai ka ce stop. Yana da kyau in ka gama aiki da ita sai ka kashe kamar haka. Ok, yanzu ya yi stop, sai ka yi exit. Ok, sai ka danna Control Z. Ok, ya yi stop yanzu.